Muhammad Idris ya tabbatar da cewa sama da ministoci 20 suna garin Daura bisa umarnin shugaban ƙasa. Ana sa ran za su kasance a garin har zuwa da suka shafi jana'izar cikin 'yan kwanaki masu zuwa.
The body has been received by President Bola Ahmed Tinubu at Umaru Musa International Airport in Katsina.
Tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi gawar marigayin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan ɗauko ta daga birnin London a filin sauka da tashin jiragen sama na Umar Musa Yar'adua da ke jihar Katsina. Kuma shirye-shirye sun na binne gawar, muna kuma roƙon Allah maɗaukakin sarki ya shafe dukkanin sayi'arsa. Wannan kuma shine saƙon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya roƙi 'yan Najeriya da su amfani wannan lokaci domin haɗa kai domin ci gaban ƙasa baki ɗaya. Shugabannin ƙasashe daban-daban da kuma al'umma da ƙasashen ƙetare sun halarci wannan jana'iza da hakan ke alamta kima ƙasa Muhammadu Buhari wa ƙasar nan a lokacin rayuwarsa. Ya gode wa dukkanin al'ummar da suka halarci jana'izar tsohon shugaban ƙasar, yana mai addu'ar Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Daga nan kuma sai a aljanna ta zama makomarsa, tare tuna irin managartan ayyukan da ya gabatar a lokacin rayuwarsa.
To also show their commitment to the ideals for which President Muhammadu Buhari is known.
Daga cikin manyan baƙi da ke Daura akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo, tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou, shugaban ƙasar Chadi Mahamat Deby, shugaban ƙasar Gini Bissau Umaru Sissoco, tare da wasu fitattun shugabanni. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta naɗa manyan jami'ai tara daga rundunar soji, rundunar sojin ruwa da kuma rundunar sojin sama domin su zama masu ɗaukar gawa jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A cewar wasu majiyoyin soja, waɗanda aka zaɓa sun haɗa da manjo janar guda uku, sai admirals guda uku da kuma air vice marshals guda uku. Zaɓen su yana nuna dangantakar da tsohon shugaban ƙasar ke da ita da rundunar soji, kasancewar ya shugabanci Najeriya matsayin shugaban soji da sannan kuma daga baya a matsayin shugaban farar hula. Shugabannin ƙasar Saudiya sun aike da saƙon ta'aziyya ga gwamnatin Najeriya da al'ummar ƙasar nan bisa babban rashin da aka yi na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sarkin Saudiya Salman bin Abdulaziz Al Saud da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman bin Abdulaziz Al Saud sun aike da sakonnin ta'aziyya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda suka bayyana alhininsu bisa rasuwar tsohon shugaban ƙasar. Kwansa na ta'aziyya, sarkin Saudiya ya nuna alhininsa ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da kuma al'ummar Najeriya da iyalan mamacin bisa wannan rashi da aka yi. Yarima Muhammad bin Salman shi ma ya aike da nasa saƙon a cikin wata wasiƙa ta daban, inda ya bayyana girmamawa da dangantaka ta tarihi da ke tsakanin Saudiya da Najeriya. Ma'aikatar harkokin man fetur ta ƙasa ta bayyana marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin ɗaya daga cikin ginshiƙai na farko da suka gina masana'antar mai da iskar gas a ƙasar nan, wanda aƙidunsa ke ci gaba da tasiri har zuwa yanzu. A cikin wata sanarwa ta jimamin rasuwar tsohon shugaban ƙasar da aka fitar a sakamakon rasuwar Buhari a wani asibiti a birnin London a ranar Lahadi, ma'aikatar ta nuna alhininta matuƙa game da rasuwar tsohon shugaban ƙasar. Sanarwar, wadda Christopher, shugaban sashen yada labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar, ya sanya wa hannu a madadin babban sakataren ma'aikatar, ta jaddada tarihin musamman da Buhari ke da shi a ɓangaren man fetur tun kusan shekaru 50 da suka gabata. Sanarwar ta yi tsokaci kan yadda Buhari ya fara aiki a matsayin kwamishinan kula da harkokin man fetur da albarkatun ƙasa daga shekarar 1976 zuwa shekarar 1978 a lokacin mulkin shugaban ƙasa na wancan lokaci, Janar Olusegun Obasanjo. Shi kuwa tsohon mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina ya ce da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dogara da asibitocin Najeriya, da watakila tuntuni ya riga mu gidan gaskiya. Adesina ya bayyana haka ne a wata tattaunawa ta musamman da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels ga rasuwar tsohon shugaban ƙasar. Ya ce ya kamata masu sukar rasuwar Buhari a wani asibiti a birnin London su fahimci cewa tun kafin ya zama shugaban ƙasa a watan Mayu na shekarar 2015, Buhari ya saba zuwa can domin yin jinya. Adesina, wanda tsohon edita ne, ya ce likitocin Birtaniya tuni sun saba da tarihin lafiyar Buhari, don haka babu buƙatar ya canza asibiti ko likita da za su riƙa duba shi. Ya ƙara da cewa wasu asibitocin Najeriya na fama da ƙarancin kayan aiki da ƙwarewar da ake buƙata wajen kula da lafiyar tsohon shugaban ƙasar.
Chukwuemeka Nwajiuba, tsohon ƙaramin ministan ilimi, ya ce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar tallafin man fetur ne domin kada 'yan Najeriya su shiga yanayin matsi. A wata hira da aka yi da shi a Arise TV a ranar Litinin, Nwajiuba ya bayyana cewa Buhari ya bayar da gagarumar gudunmawa ga ci gaban Najeriya. Yana mai karawa da cewa alƙaluma daga mulkinsa na tsawon shekaru 8 suna nuna irin ƙoƙarinsa. Ya kuma ambaci wani rahoto daga ƙungiyar masana'antu ta Najeriya da ke nuna cewa kamfanoni 183 sun rufe aiki a cikin shekaru 2 da suka gabata, wani abu da ya ce ya sha bamban da zaman lafiya da kwanciyar hankali da aka samu a lokacin mulkin Buhari. Sai dai Nwajiuba ya ce Buhari ɗan adam ne kuma bai da cikakken sani kan komai, amma duk da haka gwamnatin sa ta samu nasarori masu tarin yawa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin gwamnati masu ruwa da tsaki da su fara tantance sahihancin bayanan 'yan Najeriya da ke neman jakadanci a ƙasashen waje. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya fitar a ranar Talata. Shugaban ƙasa ya ce an bayar da wannan umarni ne sakamakon sauye-sauyen da aka samu a dokokin bayar da bizar Amurka da haɗaɗɗiyar daular Larabawa ga 'yan Najeriya. Sanarwar ta tabbatar wa gwamnatocin Amurka da na haɗaɗɗiyar daular Larabawa cewa hukumomin Najeriya da suka dace suna aiki tare da su don ganin an magance matsalolin da aka gabatar ta hanyar da ta dace. Shugaban sashen kare haƙƙin masu amfani da jiragen sama na hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya, Michael Achimugu, ya ce fasinjoji na da 'yancin su nemi diyya daga kamfanonin jiragen sama idan kayansu bai iso da lokaci ba. A wani faifan bidiyo da aka wallafa a yau a shafin X, Achimugu ya yi bayani kan haƙoƙin da fasinjoji ke da shi, musamman dangane da jinkirin isar musu da kayansu. Ya kuma tunatar da fasinjoji da kamfanonin jiragen sama cewa wannan haƙƙin su ne, duk da cewa har yanzu mutane da dama a Najeriya ba su da masaniya a kai. Idan muka dawo ɓangaren zaɓe kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanar da fara gudanar da rajistar masu zaɓe a faɗin ƙasar nan daga ranar 18 ga watan Agusta na shekarar nan. A matsayin wani ɓangare na shirin babban zaɓen 2027 da ke tafe. Kwamishinan zaɓe na jihar Benue, Farfesa Sam Egwu, ne ya bayyana hakan a garin Makurdi. Ya bayyana cewa wannan aikin rajistar yana cikin tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa, kuma an shirya shi ne domin baiwa 'yan Najeriya da suka kai shekara 18 bayan zaɓen 2023 damar shiga jerin masu zaɓe. Za a fara aikin rajistar ne ta yanar gizo ta shafin INEC kafin a fara rajistar da ake yi wa mutum a zahiri daga ranar 25 ga watan Agusta na wannan shekara. Wannan mataki na biyu za a gudanar da shi a ofishin INEC na ƙananan hukumomi da sauran cibiyoyin da aka ware a jihohi 36 da babban birnin tarayya daga Litinin zuwa Juma'a tsakanin ƙarfe 9 na safe zuwa 3 na rana. Wasu jam'iyyun adawa a jihar Legas sun buƙaci a soke zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata, suna bayyana zaɓen a matsayin wanda ya saba wa dimokuraɗiyya kuma cike da maguɗi. A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka gudanar a Legas a ranar Talata, shugabannin jam'iyyar Labour da YPP da AAC da Accord sun bayyana cewa zaɓen cike yake kenan da kurakurai da kuma rashin daidaito a fannoni da dama. Sun zargi hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Legas da gudanar da tsarin da bai bi ka'ida ba, wanda ya hana 'yan takarar jam'iyyun adawa da dama damar shiga ko kuma kammala zaɓen. Jam'iyyun sun ce sakamakon zaɓen bai da sahihanci kuma bai nuna ra'ayin jama'a ba. Babbar kotun jihar Osun da ke zaune a Osogbo ta yanke wa mutane shida da aka kama a lokacin zaɓen 2023 hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan gyaran hali kan laifukan haɗin baki da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin tarayya ta ce ta gurfanar da su a gaban kotu ƙarƙashin jagorancin lauyar ta Fatima Adeshina, inda aka tuhume su da aikata laifuka guda uku, wanda ya haɗar da haɗin baki domin mallakar makamai, mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba da kuma aikata abin da zai iya haddasa tayar da zaune tsaye. Wannan hukunci ya fito ne daga kwafin hukuncin da mai shari'a M. Ewe ya sanya wa hannu a ranar 11 ga watan Yuli wanda aka samu a Osogbo a yau. Sai dai kotun ta wanke su daga tuhuma ta uku wadda ta shafi aikata abin da zai iya haifar da tayar da hankali.
Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da babban sakataren ma'aikatar yaɗa labarai, yawon buɗe ido da al'adu a jihar Nasarawa, Barista Yusuf Musa, daga gidansa da ke unguwar Shinge a garin Lafiya, babban birnin jihar. A cikin wata sanarwa da ya fitar a yau, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Rahman Nansel, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce jami'an sintiri ne suka gano cewa an yi garkuwa da babban sakataren. Nansel ya bayyana cewa an ƙaddamar da babban bincike a faɗin jihar domin gano waɗanda suka yi awon gaba da shi sannan kuma a ceto shi. Fiye da motoci 280 tare da babura masu kafa biyu da kafa uku aka kama a babban birnin tarayya Abuja, yayin da hukumar bunƙasa ci gaban Abuja ke ƙara matsakaimi kan masu aikata laifi da masu sufuri ba bisa ƙa'ida ba. Sumaman na tsaftace birnin Abuja wani ɓangare ne na ƙoƙarin kakkaɓe Abuja daga miyagun laifuka da kuma kawar da motoci da ba su da rijista domin magance masu aikata laifukan, wato masu aikata laifuka. Daraktan tsaro na hukumar, Adamu Gweri, wanda ya zanta da 'yan jarida bayan kammala sumaman, ya ce hukumomin tsaro da na zirga-zirga sun kewaye wuraren da ake zargi da zama mafakar 'yan ta'adda Abuja cikin makon da ya gabata, inda kuma suka kama motocin da kuma kama barayi tare da masu bara da kuma 'yan kama wuri zauna a kan tituna. Gweri, wanda Peter Olumuji ya wakilta, ya ce tawagar tana aiki ne bisa umarnin ministan Abuja Nyesom Wike, wanda ya gargaɗin cewa ba za a bari babban birnin ya fada cikin rikici da rashin tsaro ba saboda rashin bin doka da kuma oda. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 7 da minti 15 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta soki furucin da shugaban Kenya William Ruto ya yi na kiran a harbe masu zanga-zanga, tana cewa hakan zai ƙara tayar da tarzoma a wani lokaci da ƙasar ke fama da fushin jama'a da kuma zanga-zangar da ta yi sanadin rasa rayuka. Rahotanni daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun bayyana cewa akalla mutane 38 ne suka mutu a makon da ya gabata yayin zanga-zangar, abin da ya kasance mafi muni tun lokacin da matasa suka fara jagorantar zanga-zangar adawa da gwamnatin Ruto. Zanga-zangar ta girgiza ƙasar, inda shugaba Ruto a kwanan nan ya bayyana cewa duk wani mai zanga-zanga da ya tada tarzoma a harbe shi a kafa. Shugaban Amnesty International a Kenya, Irungu, ya ce wannan furuci na shugaban ƙasa ya saɓa wa doka kuma yana iya haifar da ƙarin tashin hankali a faɗin ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Dan majalisar wakilai na ƙananan hukumomin Tsanyawa da Gari, Injiniya Sani Bala Tsanyawa, ya buƙaci gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi da su samar da wadataccen takin zamani domin sauƙaƙa farashinsa. A cewarsa, tsadar da takin yayi babbar barazana ce ga harkokin noma da kuma yadda sakamakon zai kasance ga sauran talakawa masu siyan amfanin gona don amfanin gida. Injiniya Sani Bala Tsanyawa ya ce a daidai lokacin da farashin taki ya tsawwala a yayin da kuma farashin kayan abinci ya faɗi a kasuwanni, amma kuma taki ke tsada. Injiniya Sani Bala Tsanyawa, wanda duk lokacin damuna ya saba rabawa manoma tallafin taki a kyauta domin sauƙaƙa masu, ya ce tsadar da takin yayi a bana abin damuwa ne musamman ga manoma masu ƙaramin ƙarfi. Injiniya Sani Bala, wanda ya bayyana haka ne yayin wani taron manema labarai da ya kirawo, ya ƙara da cewar abin damuwa ne a ce sai an siyar da buhun masara ɗaya da rabi kafin a sayi buhun taki guda ɗaya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar Liverpool ta ki amincewa da tayin kuɗi euro miliyan 67.7 da Bayern Munich ta gabatar don sayan ɗan wasan gefenta Luis Diaz, a cewar rahoton David Ornstein da aka fitar a ranar Talata. Dan wasan ƙasar Colombia mai shekara 28 ya zama babban burin ƙungiyar Bayern Munich, wadda ta miƙa wannan tayin na farko a hukumance a yau. Kuma amma zakarin gasar Premier ɗin sun ki amincewa da tayin. A cewar Ornstein, matsayar Liverpool a yanzu tana nan daram na cewa ba za ta siyar da Luis Diaz ba. A halin yanzu kuma Liverpool ta gabatar da buƙata a hukumance domin sayan dan wasan gaba na Newcastle United Alexander Isak.
A nan kuma Everton ta kammala sayan mai tsaron ragar ƙasar Ireland Mark Travers daga Bournemouth a yau akan kuɗin da rahotanni ke cewa ya kai dala miliyan 5.3. Travers ya rattaba hannu kan kwantaragi na tsawon shekaru 4 tare da ƙungiyar Premier, wadda za ta buɗe sabon filinta na wasa a farkon kakar wasa da ke tafe. Mai tsaron ragar, wanda ya buga wasanni 82 a tsawon shekaru 9 da ya kwashe a Bournemouth, zai fafata da mai tsaron ragar Ingila Jordan Pickford a ƙungiyar ta David Moyes. To Manchester City ta rattaba hannu kan sabon kwangilar kayan wasa mai darajar kusan dala biliyan 1.34 tare da kamfanin Puma, wanda zai kasance na tsawon shekaru 10 masu zuwa. Tsawaita wannan yarjejeniya tsakanin City da Puma shine mafi girma a tarihin haɗin gwiwar samar da kayan wasa a gasar Premier. Bayan da suka fara kwangilar shekara-shekara ta pan miliyan 65 tare da kamfanin na Jamus a shekarar 2019, sabon tsarin kwangilar na Manchester City ana tsammanin zai kai kimanin fan miliyan 100 a shekara har zuwa shekarar 2035, a cewar rahotannin kafofin yada labarai na Birtaniya.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau 15 ga watan Yuli a shekara ta 2011, wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar tada kayar baya ne sun jefa bam kan motar sintirin 'yan sanda a Maiduguri, inda suka jikkata fararen hula guda bakwai. Kanar Victor ya ce bam ɗin an binne shi ne a ƙasa, sai motar 'yan sanda ta taka shi, wanda hakan ya janyo fashewar da ta jikkata 'yan sanda guda takwas. To mai sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetaren, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanin su. An ji cewa an binne gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa da ke garin Daura. Tinubu ya ba da umarnin tantance bayanan 'yan Najeriya da ke wata kulawa ta ofishin jakadancin Najeriya da ke ƙasashen waje. Hukumar zaɓe za ta ci gaba da aikin ba da katin zaɓen ranar 18 ga watan Agustan bana gabanin zaɓen 2027 da ke tafe. A ƙetare kuwa ji cewa ƙungiyar Amnesty ta yi Allah wadai da matakin da shugaban ƙasar Kenya ya ɗauka na ba da umarnin harbin masu zanga-zanga. Karin maganar mu a yau Talata cewa yake rai bakon duniya. Rai bakon duniya shine karin maganar mu a yau Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Radio, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su. Abdulmumin Abubakar Tsanyawa ya dafa da fassara. Bashir Sarki ya sada da ku ne Khadija Nasu da na karanto nake cewa ci gaba da kasancewa da Arewa Radio mita 93.1 a zangon FM.